Soyayyar da kake yi da matan da suka manyanta kamar su Baby Girl Lisa, soyayyar gaskiya kake yi da su?
Point of correction, ba na yi soyayya ba, na yi fim da su.
Mutane da dama a lokacin suna ta faɗan cewa ai saboda kuɗin su kake bin su, haka aka yi ta cewa.
Kin ga gidansu a fim ɗin, kin ga gidana a fim ɗin.
Babban dalilin da ya sa mutane da dama suke ta cewa bai kamata kana yin wasu abubuwa ba saboda matasa na kallon ka, su ma za su yi koyi da kai.
Eh, na yarda da ni influencer ne, amma magana ta Allah, ba a yi adalci ba a ce kai zaka nuna mutane da za su yi rayuwa. Ba a yi adalci ba, saboda in ka ce ni influencer ne, su yan kurun ba influencer ba ne? Ba ka kallon su? Kai fa ka je ka tara kuɗinka, ka yi aure, ka zo ka zauna da matanka, Allah ya albarkace ku da yaro, sai ka ce Usman zai bashi tarbiyya.
Mutane za su kalle ka, matasa za su kalle ka, za su yi koyi da kai, za su so su yi abin da kake kai, role model ne, haka ne?
A'a, ni entertainer ne. Babban burina shine a ce an samu dama malam Bahaushe ta fannin waƙa da fim ya zamo star a duniya, wanda in yayi magana, duk inda za a ji maganan Wizkid da Burna Boy da Chris Brown, mu ma za a ji namu. To za ki ga ko wannan kashe-kashen da ake yi a arewacin Najeriya ma ba lalle ba ne a yi.
Amma zage-zagen da ake maka ba sa damun ka?
In yi aikin soja shekara 12, in yi fada da 'yan Boko Haram a North East, in gama, Allah ya kaddara ban mutu ba, in fito comment section ne zai da ni.